Alhadisul khamis wal ishirun, hadisi na 25. Ana Abi Dharrin, an karbo daga baban Zarrun, radiyallahu anhu, yarda Allah tabbata a gare shi, aidan kuma, anna nasan, cewa wasu mutane, min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga sahabban manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ƙalu, sai suka ce, linnabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya Rasulallahi, ya manzan Allah, zahaba ahlud duthuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da Allah ya wadata su na dukiya. Ƙala, sai maza Allah tsira da mace Allah sabbata gare shi ya ce, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna, shin ashe Allah bai ba ku abin da kuma za ku yi sadaka da shi ba? Inna bi kulli tasbihatin, cewa dukan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu sadaqatan, sadaka ce, wa kulli takbiratin, cewa dukan Allahu akbar sadaqatan, sadaka ce, wa kulli tahmidatin, cewa dukan alhamdulillah sadaqatan, sadaka ce, wa kulli tahlilatin, cewa dukan la ilaha illallahu sadaqatan, sadaka ce, wa amr bil ma'rufi, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, sadaqatan, sadaka ce, wa nahyi an munkarin, kai hani da aikata mummunan aiki, sadaqatan, sadaka ce, wa fi budi ahadikum, haka nan ɗayan ku ya sadu da matarsa, sadaqatan, sadaka ce. Qalu ya Rasulullahi, sai suka ce ya manzan Allah, ayati ahaduna shahawatahu, shin ɗayanmu zai zo da buƙatarsa, wa yakunu lahu fiha ajrun, sai ya kasance a cikinta akwai lada? Ƙala, sai manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce, ara'aytum law wada'aha fi haramin, shin ya kuke gani idan ya sanya wannan sha'awar tasa a cikin haram, akana alaihi wizrun, shin zai kasance a gare shi akwai zunubi? Fakadhalika idza wada'aha fil halali, haka ne idan ya sanya ta a cikin halal shi ma zai samu lada, idan kuma ya sanya ta a cikin haram zai samu zunubi. Kana lahu ajrun, ya kasance a gare shi akwai lada. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Mufradatul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin: nasan, jama'atun, jama'a, duthuwar, jam'u dasrun, almalul kathir, dukiya mai yawa, ujuwar, jam'u ajrun, yawan lada, athawab, lada ko sakamako. Fudul, ma za da anil kifaya, abin da ya ƙaru daga abin da ya isa. Tahlilatin, qauli la ilaha illallah, fadar la ilaha illallah. Bud'an, aljima'a, saduwar mace da namiji. Shahawatuhu, ragbatuhu fil wada'i, kwadaituwarsa a cikin sanyawa. A ra'aitum, a alamtum, shin kun sani? Wizrun, ithmun, zunubi. Sharhul hadith, bayani akan wannan hadisin. Zahabal muhajirun al-fuqara ila rasulil karim, mabukata wanda suka yi hijira sun tafi zuwa ga manzo mai girma. Yas'alunahu, suna tambayarsa, an ahwalihim, game da halayen da suke ciki, ma ikwanihim al-aghniya, tare da yan uwansu mawadata. Haisu manallahu alaihim bil mali, yayin da Allah ya musu ni'ima da dukiya ko ya musu baiwa da dukiya. Fa aka zu, sai suka riƙi wannan dukiyar, ya tasaddaquna, suna yin sadaka da ita, wa yatiquna, kuma suna yantarwa, bima zada an hajatihim, da abin da ya karu daga bukatuwarsu. Amma hum, amma su, fala yamlikuna hazal mal, ba su mallaki wannan dukiyar da za su rinka sadaka da ita ba.
Wazannu bi hada, sai suka yi zato da wannan, annal agniya'a, cewa mawadata, fi manzilatin abdal minhum da rabbihim, a inda suke a wurin Ubangiji masu kuɗin sun fi su. Fama kana minan nabiyil Hakim, sai ya kasance daga annabi mai hikima, illa an ɗayyaba kaɗirahum, da ya daɗaɗa zuciyarsu, wa bayyana lahum, kuma ya bayyana su bayani a gare su, anna sadaqata, cewa sadaka, kama ta ƙuna bil mali, kamar yadda take kasancewa da dukiya, ta kuna aidan bi zikrillahi tabaraka wa ta'ala, tana kasancewa kuma da ambatan Allah mai girma da ɗaukaka, wa tasbihihi, da mai tasbihi, wa takbirihi, da mai kabbara Allahu akbar, wa tahmidihi, da mai hamdala alhamdulillah, wa bi qawli la ilaha illallah, da fadar la ilaha illallah. Faman arada almazida, wanda yake nufin ƙari, da afa min zikrillah, ya raunana daga ambatan Allah. Wa iza kana zikrullahi ta'ala tasadduqan, idan ambatan Allah mai girma da ɗaukaka ya kasance sadaka, fal amru bil ma'rufi, kai umarni mutum ya aikata kyakkyawan aiki, wannan hay'an munkari, ka hana mutum da ya aikata mummunan aiki, sadaqatan, shi ma wannan ya kasance sadaka ne. Wa fi ityanur rajuli zawjatuhu, haka nan mutum ya je wa matarsa, shi ma sadaqatan, sadaka ne. Haisu hassana nafsahu, yayin da ya katange kansa, min alwuqu'i, akan daga fadawa, fi ma'siyatiz zina, a cikin saban zina. Wa ashbaga rabbatuhu, kuma ya cika da kwaɗayinsa, min halalin ɗayyib, daga halal tsarkakaki. Wa ya ta'ajjabu sahabatu, sai sahabbai suka yi mamaki. Fa yas'aluna mu'allimuhu al-hakim, sai suka tambayi malamin su mai hikima, kaifa yakunu fi jima'ir rajuli sadaqatan, yaya zai kasance daga jima'in namiji sadaka? Fa yujibuhum, sai wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya musa musu, annahu, cewa shi, qahara shahawatuhu, ƙarfin sha'awarsa, wa qadaha fil halali, yana biyan ta ne a cikin halal. Fa faza birida rabbahu, sai ya rabauta da yardar ubangijinsa, wa qabilaha indahu sadaqatan, sai a karɓa wurinsa ya zama sadaka. Wa fi riwayati Muslimi, ya zo a cikin wata riwayar Muslim, faraja al-fuqara ila rasulillah, sai wa'innan mabukatan suka dawo wurin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wa qalu, sai suka ce, sami'a ikwanuna, ‘yan uwanmu sun ji, ahalul amwali, ma'abota dukiya, bima fa'alna, akan abin da ka ba mu muke aikatawa, wannan tasbihan kenan. Fa fa'alu, sai su ma wannan masu kuɗin suke aikatawa. Faqala rasulullah, sai maza Allah jira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, zalika fadlullahi, wannan kyautar ta Allah ce, yutihi man yasha, ya ba wanda yake so, dukiya kenan. Wa ma hadatha min al-fuqara'i, da abin da mabukata suka ba da labari, hina takallamu, yayin da suke magana, fi haƙƙi ikwanihim al-aghniya, a cikin haƙƙin ƴan uwansu mawadata, lam yakun hasadan, bai kasance hasada ba, wa inna ma hiya gibdatun, cewa shi kyakkyawan ɗabi'a ne. Wal gibdatu, kyakkyawan ɗabi'a, sifatun mahmudatun, sifa ce a bar yabo, la damma fiha, babu rauni a cikinta. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, darussan da za mu fa'idanci da shi a cikin wannan hadisi. Al-awwal, na farko, al-muslimul haq, musulmi na gaskiya, harisun, mai kwaɗayi ne, ala muda'afatu sawab, akan abin da yake da dangane da lada. Athani, na biyu, as-sadaqatu, sadaqa, takunu fil mali wa zikrullah, tana kasancewa ne a cikin dukiya da ambatan Allah. Athalis, na uku, itiyanur rajuli zawjatuhu, mutum ya je wa matarsa, inda Allahi, a wurin Allah, wannan zuwa wa matarsa ɗin da yayi, sadaqatan, sadaka ne. Al'arba, na huɗu, amru bil ma'ruf, kai umarni da kyakkyawan aiki, wa nahyi an munkari, ka hana mutum ya aikata mummunan aiki, sadaqatan, sadaka ce. Alhamis, na biyar, alhasadu, hasada, shay'un mazmumun, abu ne rarrauna, Wal gibdatu, kyakkyawar ɗabi'a, shay'un mamduhun, abu ne abin yabo. Also on the authority of Abu Dhar, may Allah be pleased with him, some people from among the companions of the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said to the Prophet, peace and blessing of Allah be upon him, "O Messenger of Allah, the affluent have made up with the rewards. They pray as we pray, they fast as we fast, and they give much in the charity by the virtue of their wealth." He, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Has not Allah made things for you to give in charity? Truly, ever to every tasbiha, saying Subhanallah, is a charity, and every takbira, saying Allahu Akbar, is a charity, and every tahmida, saying Alhamdulillah, is a charity, and every tahlila, saying La ilaha illallah, is a charity, and commanding the good in a charity, and forbidding an evil is a charity, and in the body, sexual acts of each one of you there is a charity." They said, "O Messenger of Allah, when one of us fulfills his carnal desires, we have some rewards for that?" He, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Do you not see that if he were to act upon it, his desire, in an unlawful manner, then he will be deserving of punishment? Likewise, if he were to act upon it in lawful manner, then he will be deserving of a reward." Muslim narrated the hadith.